Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 51. A mota ina ta ganin kiranta na ƙi ɗagawa. Na yi jigum kamar wata mara lafiya haka na koma. Tsabar na yi nisa a tunani ma mai adaidaita na ta tambaya na canji ne a hannuna, amma ban san ina ma yana yi ba. Har sai da matar da ke kusa da ni ta taɓo ni. Na yi firgigit na buɗe jaka na miƙa masa. Su biyun suka ce min ya kamata na rage tunani har hakan kar ya zame min illa. Kai kawai na ɗaga musu. To ni ban san ma tunanin me nake yi ba. Na dai san kawai na bar hayyacina ne. Amma na rasa dalilin da ya sa Salim ya tsaya min a rai. Akan me zai wulaƙanta ni? Kuma da ya ɗauko bindiga ya aje, mene nufinsa? Barazana zai yi min kenan ko shi ma zai min tuhumar da bani da laifi a kai? Ba zan so shi ba tabbas, kuma ba zan taɓa aurensa ba ko da za a tashi duniya. Mene tunaninsa, zan kuma bari wani ɗa namiji ya wulaƙanta ni ne? To shi ya san wani soja ne ma ban sani ban san sa ba. To shi ya san wani soja, ni kan ban san sa ba. Sai kawai na rintsa ido ina ji kamar na buga kaina a jikin ƙarfen motar ko na samu hotonsa ya bar haska min a cikin idona. Ba dan mai Napep ɗin ɗan mutunci ba ne tsaf zai iya fusata ya gaba da ni. Ko yanzu sai da ya sa aka taɓo ni kamun na ɗago na ba su amsar cikin layin za mu shiga. A ƙofar gida na sami Yashik zaune suna hira da su Anas ɗan wajen Baba Tijjani. Na durƙusa na gaida su na wuce ciki. Hayaniya ce ta fara min maraba a tsakar gida. Idona ya kai ƙofar ɗakin Umma ne. Na ga dandazon takalma kamar ana biki. Yau su Umma na an sha baƙi kenan. Daɗin da na ji ba kowa a tsakar gidan, don haka kai tsaye na wuce cikin ɗaki. Sai ma yara da ke ta wasansu a wajen barandar shiga ɓangaren Baba Saminu. Ba na jin zan iya shiga, ina ta faman gaisuwa ana faman yi min tambaya, kawai na tsallake na shiga ɗakina. Jaka kawai na rataye, amma ko kayan jikina ban iya cirewa ba na kwanta. Ba wai don bacci ba, sai don samun sassaucin abin da nake ji yana taso min a ƙasan zuciyata. A haka kuma har bacci ɓarawo ya sace ni, sai can cikin bacci na ji ana tashi na. Na farka a firgice, gabana na mugun faɗuwa, sai ambaton inna lillahi nake yi. Dama illar baccin yamma kenan. Shi yasa duk abin da aka ce maka babu kyau a musulunce to kawai ka haƙura da shi. Jikina har wani rawa yake yi, maman Kairu ta riƙo ni tana ke lafiya? Na buɗe ido na kalle ta ina haɗiye yawu mai wahala na ce maman Kairu tsorata ne wallahi. Ke ma aikin san baccin yamma babu kyau. Wallahi da irin baccin yamman nan wata mata da ta farka shi kenan babu idanu. Sanadiyar makancewarta kenan. Baccin yamma har hauka yana sawa. Sai ki ta inna lillahi da la haula ai. Miƙewa ne na fita na yo alwala. Duk na ruɗe ma ni ban san magariba ba ta ƙarasa ba. Sai bayan na yo na dawo ne zan tayar da sallah take ce min to ai ba a yi kiran ba ko? Na sauke goron numfashi kana na zauna muka shiga gaisawa da ita. Sai na ji tana ta wata magana ta daban da ban san ina ta nufa ba. Ai ba mu san kin dawo ba, ke muke ta jira tun ɗazu da tunan mun wuce. To Allah ya sanya alkhairi ya tabbatar mana da alkhairi. Ya kuma sa rabo ne duniya da lahira. Ta faɗa da murmushin ta gami da murna zuwa gare ni. Baki na saki ina binta da kallo har ta miƙe ta gyara goyon Safwan. Ta yi ƙofa za ta fita na ƙara cewa to matar soja. Ta yi ƙofa za ta fita tana ƙara cewa to matar soja mu mun tafi. Wai sai yaushe za ki ɗinka min kayan mama ne? Ku fa telolin nan na gida tsiyar ku kenan. Na yi ɗan guntun murmushi na ce kai maman Kairu zan ba babanta ya kawo mata. Haba na huta da mita. Da haka ta fice. Ni ma na miƙe na fita da mutuwar jiki raina duk a dagule. Na shiga ɗakin Umma ni gani na duk sai suka zubo min idanu. Ashe ma ba wasu baƙi ba ne kamar yadda na zata. ‘Yan uwan Umma ni ne yayyanta da ƙannenta. Sai su maman Yasmin, ita ma maman Kairu ta tafi. Sai kuma wata ƙanwar su Abba da suke uba ɗaya mama A'i, ita yaushe rabona ma da ita. Hajja da ke gefen Umma ni ta ce a'a likita likita an dawo kenan. Na shiga daga ciki ina dukawa na gaida su. Duk suka amsa min suna tambaya na ya wurin aiki. Na yi wa Umma ni sannu da gida ina ƙoƙarin miƙewa sai na ji su ma suna bi na da kalmar Allah ya tabbatar da alkhairi. Kaina ya ɗaure musamman da na ji mama a ina faɗin kun ga yanzu sai na tsokani duk wanda na ga dama a Najeriya tunda dai muna da soja a hannu. Umman Batula ta ce ai kuwa dai mijin yarki guda soja, ai ki taɓa duk wanda kika ga dama da hujja. Umman Batula ta ce ai kuwa dai mijin yarki guda, ai ki taɓa duk wanda kika ga dama da hujja. Suka yi maganan cikin raha ana dariya. Umman Batula ta ƙara cewa yanzu ya kama watan gobe kenan.
Sai Ummani ta ce, "Eh to, su dai ƙarshen watan nan suka so. Kin ga yau kama sati 3 kenan. Amma dai sun tsaya akan cewar zai yi musu magana daga nan zuwa gobe. Ya ce ai ba gaggawa ake ba." Na rufe baki na buɗe ya fi ƙarfin sau 10. Yadda nake kallon mahaifiyar tawa kuma tamkar ban taɓa ganin ta ba a duniya. Me kalamanta suke nufi kenan? Sai kawai na ga ta miƙe tana faɗin, "Kin ci abinci?" Na girgiza mata kan ina bin bayan ta wajen ficewa a ɗakin. Yadda nake tafiya kamar wadda ta yi kashin wando ko wadda babu laka a jikinta. A kicin na same ta ita dai na kasa gane yanayinta amma da bayyanuwar farin ciki sosai tare da ita. "Ko baki da lafiya ne?" Magana da ta dawo da ni daga gajeren tunanin da na tafi. Kamar dai na gama fahimtar komai to amma ba hakan ba ne, dole ina buƙatar ƙarin bayani. Na kaɗa kai ina cewa lafiya ƙalau. Tun ɗazu ma fa na dawo bacci ne. Kuma ki dawo biki leƙa kin ce min kin dawo ba? Ko da wata matsala ne? Na sake girgiza mata kai alamun a'a. Amma a haƙiƙanin gaskiya tambaya ce fal a bakina. Ta miƙo min kwanon abinci tana cewa, "To ungo, idan kuma ba za ki ci shinkafar ba akwai sauran gurasa da Umman Batula ta kawo. Ga ta can ɗaki ki ɗauko ki kwaɗanta ko ki ci da miya." Na ɗan kalle ta nace gurasar zan ci, amma Umma to na ji kuma kuna ta yin wata magana ne. Ta yi min wani duba kamun ta ce, "Maganar me?" Sai na yi ƙasa da kan ina wasa da yatsu na ce, "Kamar maganar aure kuke yi ko?" "Eh mana. Da safe bayan tafiyar ki Alhaji Babangida suka kawo kuɗin aure da sa rana. Amma dai zai neme ki ai. Ki jira ya dawo ki ji daga bakinsa." Sai na ji maganar ta tamkar sauka a rado. Na ɗago ido wanda tuni ya cika da ruwan hawaye na kalle ta nace, "Umma ne. Kawai sai ya kawo kuɗin aure bai ji ta bakina ba. Umma ni tun fa ranar da ya zo bai ƙara nema na ba. Kuma ni ban ce masa na amince ba. Har yau ban san shi ba fa ma, ban amsa masa ba. Ba fa so na yake yi da gaske ba Umma ne. Ta ya Abba zai yarda ya karɓi kuɗinsa? Yaushe abbanki da ya ji baki tunkare shi da maganar ba ai zatonsa kunya kika ji. Shi yasa ya ɗauki shirin naki a matsayin e. Idan ya dawo kya masa bayani. Ni ba zai ji daga bakina ba." Tana gama faɗin hakan ta wuce ta bar ni nan tsaye. Hannu na sa na goge hawaye na, wacce gurasa kuma zan iya ci bayan mugun soja na neman saka ni a tsaka mai wuya. Haka ake auren dama babu soyayya? Haka ake aure babu fahimtar juna da amincewar juna? Haka ake aure da nuna isa da gadara? Me ya taka kuma me yake shirin aikatawa? Ɗaki na wuce juyo wayata na ringin. Hassana Tijjani ce, yaushe rabona da ita. Kamar ba zan ɗaga ba saboda kar ta ji yanayin muryata ta kama tambaya ta menene. Sai daga baya kawai na ɗaga ɗin dai. Bayan na amsa sallamar ta sai ta kama ƙorafin amma amana bata ce haka ba. Bata yi tunani ba bare bata yi tunanin bare na ɗauke ta ba. Yanzu zan yi aure shine ban faɗa mata ba. To ta ga invitation a status ɗin Safiya kuma ta gode. Ba za ta ɓoye min ba, zancen gaskiya bata ji daɗi ba. Bata ma jira cewa me zan ce ba kawai ta kashe. Ni kuwa ina zan iya wani bin bayan kiran nata in bata haƙuri, alhalin ni kaina ba cikin jin daɗin nake ba. Yanda bata sani ba ni ma haka ban sani ba. Bata san ni ma rashin kyautawa aka min ba, sai ka ce wata ƙaramar yarinya za a nema a yi min auren dole. Da Safiya raina ya ƙara tukunzuma na ɗauka wayar na danna mata kira. Tana ɗagawa ban jira cewar ta ba cikin masifa na ce mata, "Yanzu abin da kika yi min ke da yayan naki kun kyauta kenan? Ke tsabar zaƙewa ma har da su zuwa kina faɗa a duniya? Yaushe na ce masa na amince zan aure shi da har ya iya rawan jikin kawo kuɗin aure? To ni ba zan aure shi ba, ki faɗa masa. Ba zan auri wanda bai da kulawa ba. Idan ma ya aure ni to ta ya tabbatar da cewa gangan cikina zai aura. Ba zai samu soyayya da gare ni ba, kamar yadda ni ma ba zan yarda da soyayyar dole ba. Kuma ina faɗa miki tsakani da Allah ban ji daɗin abin da kika yi min ba, kuma biki kyauta min ba. Wannan ai shiga rayuwata ne." Kawai kuma sai na fashe da kuka ina ce mata ni fa ban ce masa ina son sa ba Safiya. Har yau ban yanke decision ba. Ni ban san me nake ji game da shi ba. Idan ina son sa ma ba ke za ki fara sani ba. Safiya, tunani na matarsa taya za ta yarda da ta zauna da kishiya? Kishiyar ma bahaushiya. Bayan na ji ana cewa matan ƙabila mugaye ne. Tarwatsa aure suke yi, ba sa yarda su zauna da kishiya. Kuma babu abin da suka iya sai mugun asiri da makirci. A hakan to kike so na aure shi? Ke da kike so na ya kike neman jefa ni cikin rana. Me zan yi da auren ƙabila fi sabilillahi? Kuma ƙabilan ma mai mata. Shi kenan. Haka kawai sai na ƙare aure ina fitowa ina faman yawon zawarci. Ina yin shiru ta ce, "Madalla, na gode. Sa'ida, na gode sosai. Irin wannan cin fuska haka? Ba laifinki ba ne, laifina ne da na nace miki.
Kuma na ɗauke ki ‘yar uwa har nake so ki shigo cikinmu. To alhamdulillahi, duk da muke ƙabilar mu tamu zuciyar a wanke take fes. Ba ma nufar kowa da sharri balle mugunta sai alkhairi. Kuma ita kanta Anti Kudirat ɗin da kike ma yi wa mummunan zato, kin ɗauki hakkinta wallahi. Kuma kar ki damu, Broda Salim ne bai da matsala. Zan sanar masa da duk abin da kika faɗa. Mu ma ai da zuciya a ƙirjinmu, inda ake son mu nan muke zuwa, saduwar alkhairi. Ƙit ta kashe wayanta. Ni gaba ɗaya ma ban san na yi wancan katoɓaran zancen ba sai yanzu. Na yi ta bin kiranta ta ƙi ɗagawa. Haka dai na samu na tura mata saƙon ban haƙuri da shaida mata bayan da take zato ba haka nake nufi. Mama Yasmin ta shigo ta same ni tana ce min za su tafi. Yanayina ya sa ta zauna tana tambaya na me ke faruwa. Ni da ya kamata a gani a cikin farin ciki kuma sai a gani akasin hakan. Ganin idan na yi shiru zan cuci kaina na ce mata, Mama Yasmin, ni fa bana da buƙatar sake yin aure. Na fi so in yi zamana a haka. Zaman gidan iyayena ya fi min daɗi da kwanciyar hankali. In je aikina na dawo na yi sana'ata na yi farin ciki da hakan. Sai ta numfasa ta dafa kafaɗata da cewa, Sa'ida, ya kamata a ce kin mance baya kin fuskanci gaba. Ke baki ga sauyin da Allah ya miki ba ne? Kin taɓa tsammanin za ki taka wannan matakin? Ba fa iyayenki da naki ba kawai, hatta wasu mora suke daga jikinki. To kowannen ba ya isa ki kyautata wa sabuwar rayuwar aurenki zato mai kyau ba? Kuma ki kalla fa, wanda Allah ya aiko miki shi, wallahi aban Yasmin ce min yayi. Da Abba ya tura su bincike kar ki ji yabo da kyakkyawan shaidan da ake yi masa. Sai ta yi shiru kafin ta sake cewa, kuma fa bacin haka ke fa mace ce mai lafiya. Ina za ki iya riƙe kanki? Dole kina da buƙatar abokin rayuwa. Wallahi wallahi zaman aure shi ya kamace ki. Shine mutuncinki da ƙimarki da darajarki. Na goge hawaye na ce, na sani Maman Yasmin. To amma ni ina gudun matsaltsalolin gidan rayuwar auren ne. Kan lamura su zo su ƙara taɓarɓare min kamar wancan. Kin ga har faɗa masa ne ina da matsalar rashin haihuwa, amma bai ɗauki zancen na da muhimmanci ba. Kin ga yanzu dai magana duka ta ƙare. Baki ɓoye masa komai ba. Kin sanar da shi kin fita hakkinsa. Kuma magana ma har ta kai ga an saka rana? Don haka kawai ki turfafa addu'a ki faɗa wa Allah. Haka dai ta yi ban shawara tare da kwantar min da hankali, sannan daga bisani ta tashi suka tafi. Dan Yashek na ta aikowa akan ta zo ta bashi makullin gida idan a nan za ta kwana. Bayan fitar ta na ji kwala kiran Abba. Na miƙe da azama na sanya hijabi na na fita zuwa ɗakinsa. Na same shi ya gama cin abinci suna zaune suna magana shi da Umma ne. Daga gefe na zauna na yi masa sannu da zuwa, ya amsa yana kai hannu ya rage volume ɗin rediyon da yake ji. Ƙirjina sai buga yake yi kamar wadda ke jiran zartar da hukuncin laifin da ta aikata. Abba ya kalle ni yana cewa, kun yi magana da babarki? Ta ce min dai sai ka dawo. Ya jinjina kai kamin ya ce, ɗazu iyayen yaron can da ke neman aurenki sun zo. Sun kawo kuɗin aurenki da na kayan sa rana da kuma kuɗin lefe, wanda haka suke yi da al'adarsu su. Sun ba da miliyan 1.5 na kuɗin kayan lefe, 500,000 kuma kuɗin sa rana da kuɗin aure. Gaba ɗaya dai miliyan 2 suka bayar. To na so ma su rage don ba yanda ban yi ba ne. Don ba ni da yanda na yi da su ne. Suka ce a'a hakan za su bayar. To ga kuɗi nan dai na karɓa. Sun kuma yi batun wata guda, na ce musu a'a muna buƙatar lokaci duba da namu yanayin. To kuma ɗazu kakanku sai yake cewa wata guda ɗin yayi. Na ma kira su na sanar musu. Duk sai na ji jikina ya yi sanyi. Da gaske aure zan ƙara yi bayan alwashin da na sha ni da aure har mutuwa. Yadda nake ji na kamar ba dai ni ba. A halin da nake ciki a hankali ruwan hawaye ke saukowa idona. Tam Abba, Allah ya kai mu. Kun yi magana da shi Salim ɗin? Ina girgiza kai na ce a'a. To yadda kuka yi sai ki faɗa min, amma kar ya wuce zuwa gobe. Ga kuɗin ki nan zan ba mahaifiyarki amana. Ba na so a ce musu ko ƙwandala. Yadda suka bayar da sunan abin da suka ce, haka nake so a yi amfani da shi. Allah ba zai hana yadda za a yi miki sauran buƙatu ba. Sai ku je wajen Sale kafinta ki duba kayan ɗakin da kike so. Na ce to Abba. Da haka na miƙe na yi musu sai da safe na wuce ɗaki. Ni dai duk bayan dawowa na daga wurin Abba kuka kawai nake yi. Tamkar wadda aka yi wa mutuwa ko wani abin alhini ya same ta. Har Umma ni ta shigo ta kore min sauro, ta ɗauke abu a firinji ta fita ban ɗago ba. Haka ina ji ta ja ƙofa ta rufe tana faɗin, idan kin gama aikin wahalar sai ki tashi ki saka sakata.
Ba kya son nasa kika je kika ja baki kika yi shiru saboda gulma? Yanzu da kika je ai da sai ki faɗa masa. Kina neman ƙaryata kanki akan gaskiya. Ni dai Allah ya ba mu alkhairi. Ai kamar ta tunzura ni sai wani sabon kukan. Ni fa bana son Salim, kuma bana ganin laifina don na ƙi aure. Haka kowa ma kar ya ga laifina. Auren nan na yi ban ji daɗinsa ba. Na shekara 10 har da 'yan kai, amma jin daɗi da farin cikin da na tsinta a cikinsa ba za su wuce ƙirgen yatsu ba. Na yi bautan aure gwargwadon iko. Na kasance irin macen da ake kwaɗayi da fatan samu a gidan aure. Amma sai zaman auren nawa ya kasance da wulaƙanci da tozarci. To tsakani da Allah, ta ya zan sake sha'awar komawa duniyarsa? Wallahi ko da na ji cewar ina so, ko saboda mahaifiyata da na ga ta damu. Idan na tuna batun haihuwa duk sai in ji ina ta ina zan soma. Ba zan iya ba. Wahalar da na sha a baya ma ta isa. Ina ni ina kuma auren mai kuɗi. Su ci mutunci na shi da danginsa, balle ma mai mata har da 'ya'ya. Ban gaji da kuka ba har ƙarfe 1. Ina kukan ina saƙe-saƙe da babu warwarewa. A lokacin ne kuma na miƙe na fita na yi wa alwala na dawo na kulle ɗakin. Don a wancan ranar sai a yau Allah ya nufa zan yi sallar istikara. Bayan na idar na jira na jima hannuna sama ina hawaye ina roƙon Allah akan ya shiga al'amarin auren. Idan auren alkhairi ne Allah ya tabbatar, idan babu alkhairi ya kawo sassauƙan hanyar da za a fasa shi ba tare da an yi nisa ba. Haka na raya daren da sallah da karatun Ƙur'ani tare da tarin addu'o'i. Bayan na yi sallar asuba ne kuma bacci mai daɗi ya zo min. Allah ya so ba morning duty gare ni ba, evening ne. Da ban san ya zan yi ba da tarin baccin da na ɗauka. Cikin bacci na ji ƙarar wayata, a firgice na buɗe ido ina saurin miƙewa zaune tare da kai hannu na rarar mota. Na mai da kai na kwanta a sa'ilin da kiran ke yankewa. Kuma ina limshe ido da zummar komawa kiran ya daɗa shigowa, na yi azamar ɗauka na kai kunne. Daga salaliyar murya na masu bacci na sauke numfashi tare da yin sallama. Daga can ɓangaren ma na ji an sauke numfashi kamin a amsa sallamar tawa. Na katse miki bacci ko? Bari na ƙyale ki, idan kin tashi ki kira ni. Kamar a mafarki haka na ji muryar nasa cikin turancinsa mai daɗi. Kuma tuni na buɗe ido ina saurin dakatar da shi da cewar ai na tashi. Kai ne? A'a, Sa'ida ne. Murmushi ya subuce min mai sauti. Haka kawai sai na ji kamar daɗi na ratsa ni. Ina miƙa na ce ina kwana. Ba zan amsa ba. Saboda me? Baki san kin yi laifi ba kenan? Ni ban yi laifi ba. Wa na yi wa? No, shi kenan ai. Ban bin baya ne, gaba nake tunkara. Kawai sai na tsinci bakina da faɗin to ka yi haƙuri. Ya yi shiru, na sake cewa ka yi haƙuri don Allah. Sai ya ce ya isa haka, zan zo gidan anjima. Zuciyata na ji ta motsa sai na yi shiru ban ce komai ba. Biki ji ba ne? Zan fita aiki ne by 3. To shi kenan, sai ki shirya idan na zo na kai ki. Kai? A'a ba zai bari ba. Zai bari, zan faɗa masa. Na ƙarasa buɗe idanuna babu shiri na ce ka ce masa me? Zan kai matata wurin aiki. Murmushi kawai na ban ce komai ba. Ya sake cewa kin yi breakfast? A'a, yanzu ai ka tashe ni. Har 11 kina bacci? Kin kwana kina kuka ko? Sai na yi ƙasa da murya da shagwaɓaɓɓiya na ce, to ai kai ne baka yi shawara da ni ba. Ai na yi shawara da zuciyarki shi yasa. Ya sauke numfashi kana ya ƙara cewa ki tashi ki ci abinci haka, ba na son zama da yunwa. Da haka muka yi sallama. Ji na yi ina ma bai kashe wayan ba. Sai dai yanda na ji sa ɗin kamar da damuwa a tare da shi. Har zan koma baccin sai na tuna maganarsa. Haka na miƙe bayan da na iya na buɗe ƙofa. Brush da makilin na ɗauka na fita. Haka na shiga ban ɗaki sai aikin murmushi nake yi ni ɗaya ko me yasa oho. Ina dai neman zama kamar wata zarariya. Sanda na shiga ɗakin Umma ni ne na ga da gaske ashe ƙarfe 11. Na yi mamaki sosai, yaushe rabona da bacci irin haka. Na kama yi wa Umma ni ƙorafin rashin tashi na. Ta ce kamar zan karya ƙofan haka na dinka bugawa. Kina can shema kamar sumammiya baki san me ake yi ba za ki zo kina tuhuma ta. Na yi dariya ina cewa yau ina na sani ma ni. Wallahi ban ji ba ko kaɗan. Yanzu yau haka Abba ya fita ba mu yi sallama ba ko gaishe shi ban ba. Yaushe ai tsoro ma kika bashi. Sai da ya leƙa ta taga ya ga kin juya kwanciya hankalinsa ya kwanta. Allah sarki Abbana, bara na kira shi a waya. Na faɗa ina fita a ɗakin, wayata na ɗauko, sai da na shiga kicin na ɗauko abinci kari. Kunu da awara tukunna na dawo na samu Umma ne. Ina shan kunun ina jin idon Umma na a kaina wanda na san tana kallo na ne saboda nishaɗin da ta ganni a ciki. Ni kaina na rasa dalilin murmushin da na kasa ɓoyewa. Ɗazu nake gaya wa abbanki kan zancen baki son auren nan.
Ya ce zai kira iyayen yaron ya faɗa musu su zo su karɓi kuɗinsu. Ai bata ƙarasa ba na tsinci kaina da saurin bakin ce mata, "Umma ni, na yi istikara fa jiya." A tuntuni ke da biki nemi zaɓin Allah ba? Kaina a ƙasa na ce, ni dai yau ɗin na ji zuciyata ta samu nutsuwa da lamarin. Kuma ma har na ji kamar ina son sa. Ɗazu ya kira waya ya ce an jima zai zo ya kai ni wurin aiki. Na ce masa Abba ba zai bari ba, ya ce zai faɗa wa Abban. Kuma Umma ni sai ya iya faɗa mishi ɗin ko? Na ƙara zancen idona na ɗagowa na dube ta. Murmushi na ga tana yi wanda ya sa na ji kunya. Bata ce min komai ba sai na sunkuyi da kai ƙasa ina bata labarin yadda na yi wa Safiya jiya. Sai ta bani wayarta ta ce na kira ta da ita, ba za ta ƙi ɗagawa ba. Ina ƙoƙarin kiran wayata ta yi ƙara, ban san lambar ba don sai da na jinkirta kamun na ɗaga. Ina ɗaga na ji muryarsa yana cewa, "Kin ci abincin?" Kasancewar umma na a wurin sai na kasa yin magana, na yunƙura zan tashi ta ce, "Yi zamanki." A hankali na ce masa ina ci ne yanzu. Sai ya maraidaice da cewa, "Ki aje min na, idan na zo za ki bani da hannunki." Sai ya sake cewa, na faɗa wa Abba ya ce babu matsala. Amma ni da ke duk mu ji tsoron Allah. Idan su ba sa ganin mu, Allah na ganin mu. Da ya shiru ya katse ni. "Baby, yanzu ni da ke sai mu iya aikata wani abun mara kyau? Me ma muka sani to? Ko ke kin sani?" Na cije harshe ina cewa sai ka zo ɗin dai. Na faɗa ina saurin kashe wayar. Na aje wayar saman fuskata ina faman fitar da murmushi kamar sauna. Sai daga bisani kuma na ji raina ya ɓaci na kama jin haushin kaina. Sai ka ce wata shashasha ma a soyayyar. Ina neman zaƙewa daga an ce ana so na sau ɗaya. To shi dama haka yake, no text no call. Soyayya ce bai iya ba ko kuma salon tasa kulawar kenan. Ko kuma ya gama ta akan matarsa ta farko. Rashin nema na da bai yi ba fatin zuwan farkonsa shi ya fi bani haushi. Dan har ce na yi yana da girman kai. Yana nufin kenan ma ba zan ja aji na ba tunda ni ba budurwa ba ce. Sai yanzu da wani karkataccen bakinsa zai kira ni yana wani baby. A'a bebo. To ina ni ina son miji mai raha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 51.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a koda yaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu Za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.